Allah zai Kabiru, ko ni ne shugaban ƙasar nan, ko ni aka ce za a tsige Kabiru, za ta wata kotu, ina dan Allah ka a tsige ni, a tsige hin ma mana.
Kun san an waye gari wani ɗan kishin Najeriya ya je gaban kotu a birnin tarayya Abuja, inda ya nemi kuliya manta sabo ya amince majalisar tarayya ta ƙasa ta tsige shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu saboda laifin hana musu sabuwar zanga-zangar lumana a wannan ƙasa domin nuna gwamnatin ba ta tafiya daidai. Abinda shugaban ƙasar ta hannun Anthony Janar ta roƙi kotun dan Allah ta watsi da masu ƙoƙarin tauna ƙashin kura da haƙori ɗaya. Ko da yake dai a wannan rana Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu ya sake bayyana. Yana mai cewa a gaya mai wancan ƙuduri lalle ya ɗauki yin tafiya a ruwa, jijiyar jikinsa za ta gaji ba tare da tafiya ta masa nisa ba. Wanda yana mai ƙarin cewa idan buga shi ake, to babu shakka an masa tuƙin jaka ka mutu. Ko da yake Garba Kore ya fara da jinjina bisa yadda aka samu maslaha tsakanin tsohon gwamnan Jigawa Badaru da ɗan maɗu gwamnan yanzu.
Wani abin farin ciki na kwana da shi na ta farin ciki, Kabiru. Allah ya ba mu ta ita ku yan Jigawa.
Me ya faru?
Na ga an wani zama na maslaha da shi mai babban minista na ƙasa na tsaro Badaru da ɗan Modu ko gwamnan Jigawa.
Wato maslaha dai ta inganta.
Ka san su ma daga hawansu wannan shaidanin dai na Kano, ko in ce irin na Kano, sun tafi sun je sun rura wuta.
Subhanallahi.
Kan cewa can ma sai an haɗa wata batarnaka, an haɗa wani yaƙin Badar na siyasa tsakanin shi mai girma Badaru da mai girma gwamnan Jigawa, ko?
Gashi kuma a haɗe an cimma nasara.
To an cimma nasara, su Allah ya taimake su ba je ko ina ba, sun wato kansu hanci, ko?
To ya aka samu saurin nasara saɓani da Kano shekara da shekaru?
To ai shaidanin ba iri ɗaya ba ne. Ka san su ma shaidanin fawa fawa ne, ƙarfi ƙarfi ne, Kabiru.
To.
Eh, akwai shaidanin da in ya durfafe ka sai ka saki matarka zai barka.
Subhanallah, subhanallah.
Eh, akwai wannan in ya durfafe ka sai ka kashe wani.
Subhanallah.
Wani in ya durfafe ka sai ka kula matar wani, haka suke, Kabiru, shaidanin kala kala ne.
To menene burge ka a ganin wannan hoton nasa a tare?
Abin da ya burge ni cin nasarar samun maslahar. Kaga ko ba komai dai za su ɗora abin da suka tayi, za su ɗora a Jigawa, alkhairin da suke so su kawo za su kawo ko ta ina, kuma za su ci nasara 100% a rayuwarsu.
Amma 'yan kasuwar rigima kuma ai business ya lalace.
Bayan 'yan kasuwar rigima dama mu ma ba ma ƙaunar su ai, Kabiru.
Na'am.
Ai duk inda za a je a dawo, Allah na kowa ne, ko? Amma Allah ya yi wadai fitina bacci take, Allah ya la'anci masu tada ita, ko Kabiru?
Ko dai shugaban ƙasa can ma ya leƙa ne ya yi sulhun nan domin neman ƙuri'a da yawa.
To ainihin ina ganin cewa yi wa kai ne ma sulhu, ba wani sai wani babba ya zo daga wani gari ya ce ku haɗa kanku ba. An ka lura farkon magana cewa ne Allah ya ba mu ita ku 'yan Jigawa. Ko? To ko ba komai yanzu aka ce Kano ta zama haka, Kabiru, mene za mu rasa, me ba za mu samu ba?
Wato haɗin kai matakin nasara ne.
Yanzu ba dubu Jigawan nan minista biyu take da shi, babba da ƙarami, ko? Dubi girman Kano, minista biyu muke da shi duk ƙanana, ko Kabiru?
Gaskiya ne.
To yanzu inda haɗin kai mu ma ai ma iya yin barazana mu ce ba mu yadda ba, ko? Amma ka ga tunda kan mu araba yake, kowa bi yake kawai, ba yadda za ka yi. A baka tuwo a hannu ne kana kallo, kuma mai haɗin kai a zuba ma tuwo a kwano.
Ko ba inda za ka tunda ba haɗin kai.
Babu yadda za ka tunda baka da abokin haɗin kai, Kabiru.
Subhanallah.
Wallahi na yaba Badaru, na yaba shi wannan gwamna Dan Moda, Allah ya saka musu da alkhairi.
To me za ka ƙara gaya manyan Kano tun daga manyan Jigawa su dai sun ɗau harami?
To gani ga wane, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah, Kabiru.
A gani ga wani wani ai koyi yake.
To ai koyin muke so a yi, ai shi gani ga wani ya isa, ai maslaha ma gani ga wani ce, Kabiru. A to idan ka girma da hankalinka, ai kaga ai sai ka koyi wasu abubuwa da yawa a gun wanda suka fi ka hankali, Kabiru, zaka zama mai hankali, ko?
Na ga kowa ka turo mu wata jarida shugaban ƙasa ya shiga cikin barazana.
Wannan ba barazana ba ce, barkwanci ne na ƙasa, darakanci ne, Kabiru.
Kamar ya barkwanci, mutum ya garza ya kotu yana dan Allah ka bari a tsige shi.
A'a, to Allah zai Kabiru, ko ni ne shugaban ƙasar nan, ko ni aka ce za a tsige Kabiru, za ta wata kotu ina dan Allah ka a tsige ni, a tsige shi ma mana. Wai zai tsige shi? Ai kaga shi shugaba ne, shi Tinubu bambancinsa da 'yan baya. Yana girmama al'ummar Najeriya. Idan kuka zo da magana baya bar ku irin yayi banza da ku ɗin nan, yayi burus da ku. Ai kaga wata ƙungiya ce ko da za ta yi zanga-zanga, zanga-zangar lumana, da kuma take kira cewa wai majalisar dokoki su tsige shugaban kasa, ko ba wannan ƙungiya ba ka
A to za a hana su zanga-zangar lumana a danne musu yanci, kaga ai aka ma ana mulkin kama karya kenan.
Ita zanga-zangar nan a Najeriya ai ta haifar da matsaloli masu yawa, an yi asarar dukiyoyi a jihohi, an yi asarar rayuka, dan mai gwamnati ba za ta ce a bari ba?
Ai cewa suka ta lumana ce wannan.
Wacce ma cewa suka yi ta lumana ce ai.
To ai wannan bacin lumana har da lallami a ciki.
To in sun yi wannan ta lumana, ai daga ta lumana ake ballewa a yi ta tsiya-tsiya kuma, ko ba haka ba ne?
Ai gwamnati tana da haƙƙi ta kare rayukan al'umma da kuma dakatar da fituntunu kowanne iri ne shugaban ƙasa yana da
Su ma 'yan ƙasa suna da ikon su zanga-zangar lumana kowane irin lokaci suka so.
Da za su yi ta alumanar sai a ce ku je ku yi. A baya an bar su sun je sun yi alumana suka dinga ɓalla su to suna kashe mutane ko? Dan me za a bar su su gaba da irin wannan?
Ba ka kallon hakan take musu 'yancin 'yan ƙasa ne?
Ai ka bari mu koma wancan magana da kake cewa yana cewa a yi haƙuri kar a tsige shi, wa yake bai haƙurin?
Ya garzaya kotu.
Ina so ka fahimci wani abu, Tinubu ɗan siyasa ne, in aka yi magana ɗaya a Najeriya yana iya mai da martani. Shi ba wai irin abin jiya ba ne da zai banza da kowa ibirin da kowa, shi yana ba da haƙi. In ka faɗa sai ya faɗa, in ka faɗa sai ya faɗa, in ka kuma faɗa sai ya saurare ka. Ko ba haka muke yi ba, ko ba haka yake yi ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan magana ya yi ta ne don girmama 'yan ƙasa da su kansu 'yan ƙungiyar, ya girmama su ne wai don a san suna nan. Ai dama bai yadda su mutane ba ne, dama ba zai yi magana ba, Kabiru.
Da ya ji tsoro.
Girma da arziki ne, an ji tsoron. Ka je ka faɗa musu an ji tsoron su ma su je sai an ji tsoron su, ba shikenan ba.
Kai Alhaji Garba, yanzu dai ba za ku ba su su yi zanga-zangar lumana ba.
An ƙi a ba su su zanga-zangar ta adidai, zanga-zangar lumana ko zanga-zanga a kwashe. Zanga-zangar nan ai an yi ta a ƙasar nan, mun ga yadda ta yi ko?
Ai sun ce sun gaji da salon jagorancin ne na ƙasar yadda ake tafiya a ba 'yan ƙasa dama su yi ƙorafi.
Mun gaji da salon a ce zanga-zangar lumana a kwashe wa mutane kaya a ɓalla su to, mun gaji da irin wannan.
Ai sun ce ba za su ba 'yan ƙananan yara a fito ba.
Malam Kabiru, a'a, ai an wuce wannan gurin kuma Kabiru, ba dai magana kai akan shugaban ƙasa ba nake baka amsa? To ai an je inda za a je, duk wannan magana ta wuce. Abin da nake so ka dawo mu tattauna game da maslahar Jigawa ko Kabiru?
Na'am.
Mutanen da suka tayi da farin ciki bakin mumunai, iya mumunan da suke Kano da Jigawa sun yi farin cikin wannan maslaha. Allah ya saka da alkhairi.
Ga kuma tsohon gwamnan jihar Katsina Malam Aminu Bello Masari ya ce masu bimbini da ƙoƙarin haɗa wata jam'iyya kawai mutane ne da ba su samu mukamai ba, ba kuma su yarda da tsarin da Allah ya musu ba. Amma kan sani ba mai iya kare APC da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Ya ka kalli magana Aminu Bello Masari?
Na gani, ai tsoho kenan mai yawan hankali da tunani. Dattijo ka bi kukan yaski kuma mai dabarar yaƙi ta siyasa. Eh, Masari ka daɗe kana abin arziki da na kirki. To ai ka kallaci wannan bawan Allah Kabiru sanda yake maganar ya nutsuwarsa take, kuma ka duba ka ga sanda yake maganar gaban miliyoyin jama'a yake magana, ai ba wai shi kadai shiga da ka yi maganar nan ba. Baka ga a gurin yadda aka goyi bayan sa ba da yi maganar, baka ji yawan buɗar da mata, baka ji buɗa ba, baka ji tafi ba.
Amma a irin wannan lokacin kana kallon 'yan Najeriya za su yarda da kalmomin shi na Baba Aminu Bello Masari?
Lokaci ne bayan jiya ta yau ta fi jiya, wannan lokaci ne bayan yau ta fi jiya, yau ta fi jiya, ka dinga zancen wani lokaci. Kabiru, duk Najeriya Tinubu za mu zaɓa in Allah ya yarda. Abin da yake damu mu kuma Allah ya mana maganin su a Najeriya.
Amma ya ce ko an haɗe kai an samar da sabuwar jam'iyya a banza an yi ba a yi ba.
Ni ma na sha faɗa, ai gwara ma da ya faɗa ai ya taya mu yara ko? Ka gaya min wanda zai zo wani haɗin, wanda wa za a yi haɗin? Masu haɗin bayan sun an kama hanya, masu gudu ku gudu. Yanzu fa ake masu gudu ku gudu fa. Ko baka gani ba ne?
Wato dai kana kallon APC nan ba mai iya kada ku.
To waye zai haɗa kan ya kada mu? Ina haɗin kan yake? Da wa za a haɗa kan?
Wato kun yi shirin makarƙashiya iri-iri a ƙasa.
Ba wata makarƙashiya, duk wanda zai haɗa kan ya jam'iyya ya je ya haɗa kan ya jam'iyya ya zo mu buga ko waye.
Na baba na ba.
Ni ba na buƙatar ma su fara magana yanzu, shugabannin su fara mai da martani, su ƙyale su. Duk wanda zai wani gungu ya zo ya gungu, ina gungun yake bayan gungu ya wargaje?
Ga matakin jiha kuma gwamna Abba ya kafa kwamitin bincike akan waɗancan mutane da suka hallaka suka rasa rayukansu.
Idan binciken da za a yi na Allah da Annabi ne, a samo masu laifin nan gwamna ya hukunta su. A samo masu laifin nan gwamna ya hukunta su, Kabiru. Allah ya saka mata alkhairi. A samo masu wannan laifin gwamna ya hukunta su, kowaye ya sabautar da rayukan al'umma ya sa aka kashe mutum, kowane ne a samo shi a hukunta shi. Ai ni daman jiya na gaya maka na ce wai shi gwamna da sanin sa aka yi wannan, ko na ce ina kokonto, ko ban gaya maka ba, Kabiru?
To gashi nan dai ya kafa bincike a ƙarshe.
To abin kitakar abin ya zama kuma cizon sauro.
Kamar ya cizon sauro?
Cizon sauro, ka kai duka ka ɗauke yi ya tashi kai ka tashi. Ka gane duk abin da za a yi abin kita a tabbatar da an samo masu laifin nan, kuma a nuna a duniya yadda aka nuna gawawwakin waɗancan a duniya. Iyayensu suna kuka, ƴan uwansu suna kuka. To su ma masu laifin a tabbatar su wane ne, a nuna su a duniya, a maganin su, a hukunta su, suna kuka, iyayensu suna kuka su ma. Haka Allah ya ce a yi adalci, mulki sai da adalci yake ɗorewa, Kabiru.
To ya batun gidajen da ake rusa kuma fa?
Wannan na faɗa na kuma faɗa, kaddarar sa ce haka, tunda ya yarda rusa gidajen mutane zai wannan, ni ban san da me zan mar shari'a ko in masa hukunci ko in gaya mar gaskiya ba. Abin da yadda nake tabbatarwa ni ina jin tausayin sa.
Rayuwar ɗan adam tana da daraja, ka tadda mutum da mahallinsa ka rusa masa. Ko da bai da gaskiya, na ce a yi bincike a tabbatar, a samo damar da za a tsere da shi daga wannan bala'in. Ai ɗan ƙasa kowaye ɗan ƙasa ne, kuma talaka kowaye, komai kuɗin mutum a jihar Kano, talakan Abba Gida Gida ne.
To da me za a rufe sako ga 'yan Najeriya, musamman kan wancan yunkuri da ke ta manna sun ji an ce shugaban ƙasa ya tsorata?
Ba wani abu da ya tsorata shugaban ƙasa. Kowa zai munna ma akan shugaban ƙasa ya tsorata shi ne bai gidaje bai san abin da ake ba. Shugaban ƙasa bai tsorata da komai ba. Ko mu da muke mabiya ba mu tsorata bare shi da yake kan kujerarsa. Mu dai abin da muke gaya masa kullum, ya adalci, zai ga adalci. Kuma ga adalci nan ana kwatantawa, Kabiru, ba abin da zai samu shugaban ƙasa, ba abin da zai samu Najeriya in Allah yadda, sai dai gaba ba baya.